Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Ilimi Hasken Rayuwa daga sashen Hausa na Radio France International RFI tare da Nura Ado Suleiman. Jihar Bauchi ta yi ƙaurin suna a baya a matsayin wadda ke sahun gaba wajen yawan yaran da suka yi watsi da makarantunsu tare da rungumar harkar tonon ma'adanai domin samun dogaro da kai. Dalili kenan da fiye da rabin ɗaliban wasu makarantun firamare a jihar suka bar zuwa makaranta, inda suka karkatar da hankalinsu kan harkar haƙar ma'adanai. Wannan matsala dai ta sanya a yanzu yara masu ƙarancin shekaru da suka kama tsakanin 15 zuwa 30 rungumar tonon ma'adanan gadan-gadan, al'amarin da ke hana su zuwa makaranta na tsawon lokaci. Malam Muntari Ibrahim uba ne da ɗansa ya bar zuwa makaranta akan sana'ar neman ma'adanan na ƙarƙashin ƙasa. Kuma a cewarsa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin yaron ya ci gaba da zuwa makaranta, amma hakan ya faskara.
Tun daga tashin shi har zuwa wannan lokaci. So na sa duk wani ɗawainiya na makaranta, na kula, na ba da tarbiyya, babu abun da ban mishi ba. An wayi gari ya zo an biya kuɗin makaranta, in an tura shi makaranta bare je ya kula da abun da aka tura shi ba, sai ya koma harkan mining. Baya kula karatun da aka tura shi, wanda hakan ne zai inganta rayuwar shi zuwa nan gaba. So amma ya wasar da abun ya kama harkan mining.
To yanzu ina kenan haka zaka ci gaba da zira mashi ido baya karatu har ya girma?
So ni dai na yi iya nawa ƙoƙarin, har a wajen Allah ne na fita. Hakkin da Allah ya ɗaura mini na bashi tarbiyya, na yi iya nawa ƙoƙarin, kuma ba dan ci gaba da gajiya ba, ina mashi addu'o'i. Sannan ina kira ga hukuma ta yi ƙoƙari ta sa ido a makarantu, ganin yara abun da aka tura su sun yi abu, sun lura da akan, sun tsaya akan abun da aka tura su. Tarbiyya ba lallai na iyaye ne kawai ba, tarbiyya har da gwamnati ko makarantun ma wajen tarbiyya ne, ba wajen karatu ba ne kawai, wajen tarbiyya ne ma. To don haka muna kira ga malamai su taya mu ba da tarbiyya, kula da tarbiyyar yaran.
To dama dai masana na bayyana talauci a matsayin babban abin da ke hana yara zuwa makaranta, abin da ya sa suke fantsama daji domin neman albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Wannan matashi ya tabbatar da cewa wani lokaci ba sa karyawa a gida kafin tafiya makarantar, inda ya ce bai da zaɓi illa rungumar wannan aiki na haƙar ma'adanai.
Wani lokaci kuma makarantar ma yana da nisa, wani lokaci babu kuɗin abin hawa, wani lokaci dawowa ma yakan dawo mana tashin hankali. To abin da ya sa kenan muka gani gaskiya har ga Allah idan muka ce wai da mu sa wani harkan karatun ne a gaba, wani lokaci yunwa ma dai iya kashe ka. To shi ya sa mukan bar makarantar mu zo kuma mu zo muna tonon wannan abubuwan da ka zo ka same mu a kai yanzu gashi nan.
Amma baka ga haka zai maka illa? Yanzu ya kamata a ce kana karatu ne saboda ka girma ka zama wani abu, ka samu abin yi.
Eh to gaskiya har ga Allah ina son hakan, ba wai bana so ba to amma yanayin tsadar rayuwa ne gashi nan dai ga yanda ya kasance. Kamar yadda na gaya ma ne magana harkan karatu, iyayenmu ba wani ƙarfi suke da shi ba, ba wani harkan yanda za su yi su taimaka mana. Wani lokacin ma mun zo mun toni wannan abun muke zuwa mu zo mu ɗan taimaka musu wani abun da za su sa su ma a cikinsu.
To kai menene burinka yanzu, me kake me ya ne kake ga makomarka za ta zamo?
Allah ne ya san yanda kowa ribansa tana gaba ko kuma tana wani waje. Mu dai yanzu mun miƙa kukanmu dai ma Allah. Duk yanda Allah ya yi da mu shine, amma muna roƙon dai gwamnati ta duba lamarin ta taimaka mana.
Amma yanzu da gwamnatin za ta shigo ta baka duk tallafin da ya kamata, a biya ma kuɗin makaranta, a baka wani kuɗi na cin abinci, za ka koma makaranta ka ci gaba da karatu?
To ai yanzu haka ma ɗan jarida abin da ya hana mu wannan sauran abubuwan kenan, rashin wannan tallafi da taimakon. Saboda inda a ce sun taimaka mana hakan ma duk bara mu zo ma ga sunan nan kana kallon sauran 'yan uwanni na ga sunan nan. Wasu ma ƙarfinsu ma bai kai ba to amma dalilin rashin taimakon sun ma sun gwammata da su je su taɓa kayan wani gwamma su zo a yi wannan harkan da su.
RFI.
To ganin cewa rashin zuwan yara makaranta matsala ce mai girman gaske da ba a iya ganin tasirinta a nan kusa. Malam Ibrahim Ishaq mai sharhi a kan fannin ilimi ya ja hankalin iyayen yara, gwamnati da kuma al'umma Akan buƙatar kowa fai taka rawarsa domin a gudu tare a kuma tsira tare.
Wato idan ya zamanto an raunana ilimin yara ƙanana daga primary, secondary, ya zamanto sun mai da hankalinsu akan wani abu wanda ba ilimi ba, to tabbas wannan alamu ne da ke gwada cewa ba za a samar da gobe mai kyau ba.
To ina mafita kenan yanzu?
Mafita shine duka ɓangarori uku. Su matasa su yi kansu alam na shari'a, su tabbatar duk abin da za su yi a rayuwa ko ma menene shi, su tabbatar tukunna sun samu ilimi ingantacce. Iyaye kuma in suna son su tafi su bar baya mai kyau, su ma su tabbatar da cewa ko ana ha maza ana ha mata, su tabbatar cewa sun ba mu iya wato ‘ya'yayensu ilimi ingantacce. Ita kuma gwamnati a ɓangaren ta ta tabbatar cewa al'ummar da take mulki gobe Allah zai tambaye ta akai, saboda haka ta tabbatar cewa ta samar da duk wani abu, wato ta yi dukkan wajibinta na tabbatar da cewa ta samar da kayan koyo da koyarwa da kuma tsanantawa wajen ganin cewa lallai al'ummata suna zuwa makaranta.
A nasa gefen, masani a fannin harkokin na ilimi da lamuran da suka shafi tattalin arziki wanda kuma ke karantarwa a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi, Farfesa Talha Bala Suleiman ya lura cewa babban dalilin da ke sa yara yin watsi da makarantunsu zuwa wasu harkokin na daban bai wuce wannan ba.
Mutane da dama sun yi karatu, wani sun yi digiri na ɗaya, wasu na biyu, wasu ma har sun kai na uku, kuma suna neman da su maƙale su ɗan samu rayuwarsu mai ɗan inganci, abu ya gagara. To dalilin wannan yasa yana kashe gwiwan waɗanda ba su shiga makarantar ba. Wanda suke cikin makarantar suna ganin cewa kamar fa tun da wane ma ya gama shekara kaza yana zaune baya komi, to ni ɗin ma fa na gama ƙarshen sa zan biyo layi ne. To wannan yakan kawo kisan ƙwarin gwiwa ga su wanda suke cikin makarantu. Wanda bai shiga ba kuma zai ga cewa gara ma kada ya shiga. Kuma alƙaluman da ake cewa sama da kashi 10% na al'ummar jihar Bauchi ba su zuwa makaranta. Ni ba na son yarda da wannan batu, saboda duk wanda ya baka wannan ƙididdigar ba lallai ya je ya gano ya zahirin abu yake ba ne. Har yanzu jihar Bauchi tana daga cikin jiha wanda yake suna baiwa muhimmanci wajen karatu.
Yawwa, to a fannin tattalin arzikin jihar da tattalin arzikin al'umma, akwai naƙasu ga tattalin arzikin nan gaba idan wannan al'amari ya ci gaba da tafiya, yara ba sa zuwa makaranta suna wasu harkokinsu daban?
Akwai naƙasu mana, saboda shi ai yanzu kusan komi na harkan kasuwan ma ya riga ya zama sai da ilimi na zamani ake yin sa. Ai yanzu akwai kafafen kasuwanci da dama wanda yake ba sai ka ɗauki kaya ka kai rumfa ko shago ka kasa ba. A'a, shi wanda ya karatu shi ne ya san ya ake ta yanar gizo a shiga a tallata wannan, a san yadda ake karɓan kuɗinsa, a miƙa ma wancan, a yi ta musanya. Yanzu za ka ga da yanda mutane suke ɗiban kuɗi, misali kamar daga nan Bauchi a ce za ta tafi Kano ko Lagos sarin kaya, yanzu ba haka ake ba, iyakaci kawai ta waya ake sarrafawa, sai a ce wane ya turo min takalma iri kaza guda kaza.
To a halin da ake ciki dai, tuni gwamnatin Bauchi ta musanta alƙalman da ke nuna cewa jihar ce ke kan gaba wajen yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Alhaji Adamu Muhammad shine shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar.
Yanzu an ce muna da 1,700,000 'ya'yan marasa galihu ba sa zuwa makaranta. Sai gwamnati ta yi shiru a ce ba za a ƙara makarantu don su yi karatu ba. In an yi haka za a zagi gwamnatin ne kuma? Sai ya zo ya ce yana neman me yake nufi da compensation? Diya. Sai a ce a bashi. Amma ka tsaya ka ɗauki placard kana zagin wanda ya fi ka a shekare, ba ɗa'a ba ne, ba adalci ba ne. Yaran da muke ƙoƙari mu taimaka musu su samu makaranta, su samu ilimi da na addini da na boko, su suka ɗauka ana ba su minti, wasu tsanye suna surutu. To me aka ƙaru da shi? Babu. Amma ni ban yi da niyyan in tozarta duk wani wanda ka sani ba. Amma wanda ya tozarta kansa shi da Allah, domin babu Allah ya gwada mana 'yan aljanna a faɗe su tun suna da rai. To duk yanzu wani wanda zai zo ya yi wani ƙasabu, ya yi ƙarya da babban malami mai mutunci ya don ya tozarta shi, Allah zai saka masa.
To da haka shirin Ilimi Hasken Rayuwa na wannan lokaci yake karkarewa. A madadin waɗanda aka ji muryoyinsu, musamman abokin aiki na wakilinmu da ke garin Bauchi, Ibrahim Malam Goje, da ya taimaka wajen haɗuwar shirin. Nura Ado Suleiman da na shirya na kuma jagoranci gabatarwa daga nan sashen Hausa da Radio France International RFI. Ke masu sauraro fatan alkhairi.